Bakin ciki ne gare mu, amma muka tsaya tunanin shi, addini ba zai je gaba ba. To tunda a wannan watan ya zo, sai Allah ya share mana mu al'umma annabi, da yake Allah ya cika al'umma annabi da falala, sai kawo mana Shehu Tijjani. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya kawo mana shi. Kuma Shehu Tijjani dan Sayyidina Husaini ne, domin kakan Shehu Tijjani Hassan dan uwan Sayyidina Husaini ne. Shi Shehu Tijjani ya fito ta ɓangaren Hassan, Shehu Abdulkadir Jelani ya fito ta ɓangaren Husaini. Kaji yadda Allah ya karkasa abin. To alhamdulillahi, wannan wata kowa ba mu da wata aƙida sai aƙidar musulunci, amma kuma a cikin musuluncin muna da, a cikin mazhaba muna da ɗariƙa. A cikin addinin musulunci, da imamuna Maliki da imamuna Shafi'i da Hambali da Abu Hanifa da mu dukkanmu nan, musuluncinmu ɗaya ne, annabinmu ɗaya ne, littafinmu ɗaya ne, alƙiblanmu ɗaya ne, kuma babanmu ɗaya ne. Ba mu da bambanci, aƙidanmu ɗaya. Abu da aka yi wanda ake kiransa wato akwai abin da aka tace, wannan ana kiransa haramu, wannan ana kiransa mandubi, wannan ana kiransa makaruhi. Ba za ka san wannan ba sai ka bi malamai. To a nan shi ne aka samu Maliku. Maliku ya yi ƙoƙarin shi, Shafa'i ya yi ƙoƙarin shi, Abu Hanifa ya yi ƙoƙarin shi, Ahmadu ibn Hanbali ya yi ƙoƙarin shi, duka Allah ya saka masu da alheri. Wai wata rana an yi taron tashin kiyama kamar yadda muke zaunan nan a nan. Allah ya kara mana yadda. Alhaji Lawal, dawo nan mana. Allah ya kara masa yadda, Allah ya kara masa yadda, ya ba mu albarkacin su. An yi taro filin tashin kiyama, sai ga mutane duka, Allah ya tara kowa, kowa a gaban Allah ya yi shiru. Sai Allah ya ce, Maliku ya ce na'am, Shafa'i ya ce na'am, Hambali ya ce na'am, Abu Hanifa ya ce na'am. Zan yi shari'a da ku yau a gaban mutane. Sai suka ce to muna ji. Kowa ya shiru, suka yi ma Allah shiru. Sai Allah ya ce, ina shugaban ku Maliku? Ka san Maliku, Allah ya daga darajar shi, amma da Maliku da Shafi'i da Ahmadu ibn Abu Ahmadu ibn Hanbali, kusan imamu na Abu Hanifa kusan ya haife su ma, domin yana gaban su, amma daraja ce kawai Allah ya ba su. Ka san Allah yana da wani abu da ake cewa zalika fadlullahi yutihi man yasha, amma Abu Hanifa yana gaban su. Shi Allah ya ce, Maliku, zan fara da kai, zan yi da Shafi'i, zan yi Ahmadi da Abu Hanifa. Ashe ni wai me na ban ba ku addini ba sai addini guda ɗaya, shine addinin musulunci. Ban ba ku annabi ba sai annabi guda ɗaya, shine Annabi Muhammadu. Ban kuma ku alqur'ani littafi ba sai guda ɗaya, ita ce alqur'ani. Gata alƙibla ɗaya na baku. Amma me yasa aka je duniya kai Maliku kana cewa kai ka saba da kaza, Hambali kaza, Shafi'i kaza, Abu Hanifa kaza? Sai na yi shari'a da ku, ina so ku bani hujja. Sai ƙaramin su shine Ahmadu ibn Hanbali, a wani ruwayan kuma aka ce Abu Hanifa, Allah zai kara masa yadda. Sai haka ya daga hannu, sai Allah ya ce, kana da magana? Sai ya ce, Ubangiji, in ka yi izini ina da magana. Sai ya ce, to me magananka? Sai ya ce, Allah, ka ce wai mu ne muka rarraba kan al'ummanka. Ni a Maliku ya ce kaza, Shafi'i ya ce kaza, Abu Hanifa ya ce kaza, Hambali ya ce kaza. Ubangiji, ko kana da shaida akan wannan magana da ka faɗa? Kaji ba? Wai fa Allah yake ce ma haka fa. To Allah dama ya riga ya mashi izini, bai yi magana ba sai da ya nemi izinin Allah tukuna. Irin yadda mai talimi ya mana magana, ko in kana gaban malaminka ko kana gaban ubanka, kar ka fara ka buɗe baki kai magana sai ya ce ka yi magana. Wannan ladabi ake koya mana.